Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 13. Khalifa ji ya kamar yana yawo a kan gajimare don daɗi. Ga dama ta samu ta ganin Raihana, wadda yau sati 6 kenan bai ɗora ido a kanta ba, ba da tsimi ko dabararsa ba. Domin dai Mami ba ta taɓa cewa ya je musu visiting ba. Shi ba ma ya sanin yaushe ake yi, sai dai Mamin ta ba shi labarin cewa yara suna gaishe shi. Amma sai ya ɗan danna farin cikinsa ya ce, "Ok, to ba matsala Mami. Zan yi ƙoƙari in gani ko zan samu zuwan, in ba zan je gida ba. Congratulations Mami, safe journey." Suna murmushi dukansu suka ajiye wayar lokaci guda. Aikin da ke gabansa kasa ƙarasa shi ya yi. Ya haɗa komai ya rufe ya ajiye ya miƙe ya nufi gida. Washegari ranar da ta kama Juma'a, bayan ya fito daga sallar Juma'a, ya nufi Sahad ya soma shopping. Ba kayan ci kaɗai ba har da na amfani. Wani irin shopping yake yi kamar ba sai ya yi losing energy ɗinsa da lokacinsa ake ba shi kuɗin ba. Sai dai kuma kayan abinci ne ya sayi komai na mutum uku. Sauran kayan amfani kuwa suturu ne na sanyawa a gida ko makaranta designers 'yan gidan masu kyau. Da dogayen riguna kala-kala da ta fi amfani da su. Kayan shafa ma masu kyau da su turaruka. Duk dai masu kyau. Ya ma manta a makaranta take, shi kansa bai san adadin kuɗin da yake kashewa ba. Burinsa kawai Rahane ta koma irin yadda yake son ganin matarsa. Filin makarantar ya cika ya batse da motoci da jama'a. Ba tun yau ba, tsarin Ulul Albab ke burge Khalifa. Jama'a maƙil kowa nasa yake nema, sai manya-manyan coolers kawai ake saukewa da katan-katan na kayan abinci da abin sha. Lokacin da Khalifa ya iso ƙarfe 12 daidai. Tunanin Khalifa shi ne cikin wannan bataliyar al'umma ina zai je ya nemo 'yan ƙannen nashi. Don haka ne kawai ya fito daga mota ya jingina jikin ƙofar direba ya haɗa hannayen shi a ƙirji, don bai san ma wa zai tambaya ya nemo mishi su ba. Sanye yake da shadda gizna baƙa kar da baƙar hula kalar shaddar, ɗinkin Muhammad. Khalifa fari ne sol mai wata irin fata jawur da ta fi kama da ta mutanen waje. Hasken fatar shi ne kaɗai ya sa ake danganta shi da Mami amma ba kamanni ba, domin ya fi ta kyau nesa ba kusa ba, musamman kanannaɗaɗɗiyar sumar kanshi. Haka yake kamar ruwa biyu. Kamar an ce da Khalifa ya juya ya karyar da kai ya juya wani sashi daban. Raihana ce zaune a gindin wata bishiyar lemun tsami mai ƙarancin jama'a ta yi tagumi da hannuwanta biyu. Ko me take tunani? Allah masani. Sanye take cikin yunifom ɗinsu na ɗaliban Ulul Albab da gajeren farin hijabi iya kafaɗunta. A idanun Khalifa har tsayi da zati ta ƙara. Duk wasu alamu na cikar budurci sun bayyana a jikinta. Ƙirar jiki dirarre wanda bai da alaƙa da ƙiba. Cin kitse ko overeating duka babu su a jikinta. Da ganinta ka ga renon likitoci wadda ke cin komai yadda ya kamata kuma cikin tsari. Ya kai kallon shi ga fuskar ta, kalar ta cakulet wankan tarwaɗa. Fatar ta fresh kamar ta yaran goye. Ba ta da dogon karan hanci, ga shi nan dai ɗan matsakaici sai manyan idanu da ke lumshewa da kansu. Mai gazar-gazar ɗin gashin gira da na ido baƙaƙe wul. Raihana na da leɓɓa masu ɗan kauri da sulɓi kuma zagayayyu. Bayan wannan, Raihana ba ta da wani mugun kyan da za a ɗorar. Wannan ita ce irin matar da yake so, ya daɗe yana nema yana lalube bai samu ba. Ashe tana nan cikin gidansu? Duka waɗannan nazarce-nazarcen da ya yi, ya yi su ne cikin ɗan lokacin da ba zai gaza mintuna 5 ba. Zuciyar shi na bugu da sauri da sauri ya rintsa idanuwansa. Kafin ya yi tattaki zuwa inda take zaune a lokacin ta sadda kanta ƙasa ne don haka ba ta ga tahowar shi ba. Har ya tsugunna a gabanta. Sassanyen ƙamshin turarensa ya shiga cikin kanta. Da sauri ta ɗago ido ta dube shi. "Yaya Khalifa," ta faɗa cike da al'ajabi da farin cikin da ta gagara ɓoyewa. Murmushi ya yi, "Yaya Rahane," dariya ya bata sosai don rabon da ta ji wani ya kira ta da wannan sunan tun ranar da babanta ya bar duniya. A rayuwarta kuma ba sunan da take so irin Rahanen. Suna ne na mahaifiyarta da bata taɓa gani a duniya ba. Suna ne da babanta ya zaɓar mata don kar ya manta da Yalwatinsa. Suna ne da ake kiranta da shi a takai da international daban-daban. Muskutawa ta yi ta soma share masa ƙura da ɗan hankicin da ke hannunta kan ɗan kututturen itacen bishiyar da take zaune. "Sannu da zuwa Yaya Khalifa, yi maneji da nan ka ga duk an kwashe kujerun." Murmushi yake sosai ya kwaikwayi 'yar muryarta, "Yi maneji da nan Yaya Khalifa." Kunya ce ta kama ta, ta rufe fuskarta da zarazaran yatsunta.
Ka sha hanya, ta faɗa ba tare da ta daina murmushin da ke liƙe a tattausar fatar bakinta ba. To ya za a yi, ai ko bangon duniya Rahane ke karatu ba zan yi ƙasa a gwiwa wajen zuwa ziyartar ta ba balle Katsina. A zuci yake faɗi, bai san a fili yake yi ba saboda azabar son da ke ƙara ruruwa a zuciyarsa. Sai ta yi ɗan jim tana nazarin kalamansa, don sun ɗan yi mata tsaurin fahimta. Ya ankara da katoɓarar da ya yi saurin gyarawa da cewa, ina su Abida kike zaune a nan ke ɗaya? Ta sadda kai ta ce, ni tun safe yau ban ga Abida ba, Jawahir muna zaune nan tare ƙawarta Tima ta zo ta yi kiran ta su gaisa da 'yan gidansu. Ta faɗi haka ne don ta kare Abida, a zahiri kuma Abidar mari ta zabga mata cikin bainar jama'a, kan wai ta shafa basilin ɗinta don nata ya ƙare. Jawahir kuma ba ta shafa basilin sai lotion. Abin da ya kai ta ga shafa na Abida kenan. Wannan wulaƙancin da Abida ta yi mata shi ne dalilinta na kaɗaicewa, tana tunanin rayuwa, canje-canjenta da juyinta, kamar rawar 'yan mata, wai na gaba ya koma baya. Da ababen ban tsoro da ke faruwa a cikinta. Abin nufi kowa baya tunanin gaba wato me gobe za ta haifar, mutuwa na iya zuwar wa bawa kowanne lokaci. Amma ta kasa gane me mutane masu irin halin Abida ke ɗaukar duniya, da suke tozarta ɗan adam don baya da shi. Shi ba kowa ne ba, sun manta da darajar da Allah ya yi wa ɗan adam. Har ya faɗi da kansa cikin Alƙur'ani mai girma cewa ya karrama ɗan adam. Da wannan tunanin da ta yi ne cikin 'yan mintuna a gaban Khalifa idanuwanta suka kawo ruwa. Suka kaɗa suka yi jajir, tunda ta sunkuyar da kanta bata ƙara ɗagowa ta dubi Khalifa ba. Kada ya gane ɓacin ranta. Shi kuma Khalifa har zuwa lokacin kallonta kawai yake cike da matsanancin ƙauna cikin ƙwayar idanuwansa. Zuciyarsa harbawa take yi da gudun gaske, sakamakon ganewa da ya yi Rahane kuka take. Bai san sanda ya baje shaddar shi a ƙasa ya zauna dirshan a gabanta ba. Ƙiris ya rage su dunƙule waje guda. Gaba ɗaya ya manta a inda suke, da murya mai sanyi yake faɗin daina tunanin komai cikin rayuwar nan Raiha. Tun da gani, zan zame miki uwa, uba, ƙawa, 'yar uwa, ɗan uwa, aminiya, masoyi sannan mijin aure. Insha Allahu, daga ranar da aka ɗaura mana aure idan har kin amince kin gama zubar da hawaye akan ƙalubalen rayuwa. Ina son ki Raihana, Raihana za ki aure ni? Dadi na gudu a kan titi zuciyarsa kamar takarda don haske. Allah yana cika masa burirrika tun gabanin ya yi furuci a kansu. Addu'ar da yake yi wa Raihana a kullum shi ne Allah ya ba ta miji na gari. Bai taɓa yin zaɓi ba sai ƙiyasi wato da ma a ce sai ga shi ƙiyasin ya faɗa a inda bai zata ba. Baya tsoron Mami da rigimarta, godiya yake yi wa Allah da ya ba wa Raihana miji irin wanda yake yi mata addu'ar samu dare da rana, fiye ma da kintacensa. Dadi bai iso Kano ba sai ƙarfe 11 na dare, sai dai tun kafin ya yi fakin wayarsa ta hau tsuwa. Da ya ɗaga sai ya ga Dr. Abubakar ne, wani likita da ke ƙarƙashinsa. "Doctor, it is urgent. A fatal accident at emergency." Abin da ya faɗa kawai kenan bai yi la'akari da gajiyarsa ba da baccin da ke cin idanuwansa ya karya kan motar. Malam Ɗahiru ya ƙara buɗe mishi ya fita a guje don ba abin da ya fi ceton rai muhimmanci a wurin Dr. Mansur. Shi ne on call, ko ba shi ne ba muddin aka samu mummunan hatsari sai ya tsaya a kai muddin an gaya masa. Don haka bai samu dawowa gida cikin iyalinsa ba sai da asubahi. Zuciyarsa cike da wani irin sabon imani. Bai taɓa ganin mummunan accident irin wannan ba, ƙafa ta fita, hannu ɗaya ya fita. 'Yan yatsu sun gutsure, don haka he is not in the mood ko Mami bai nema ba. Yana ɗakinsa. Ya yi wanka ya sha kofi ya koma ni'imtaccen gadonsa ya naɗe. Bayan ya ƙaro ƙarfin na'urar sanyaya ɗaki don ya samu natsuwa. Mami bata san dakta na cikin gidan ba ma sai da ta shigo ɗakinsa don ta gyara. Wannan aikinta ne ba ta sanya kowa nan ta gan shi yana ta barci. Sai ta haƙura da gyaran don kada ta tada shi, ta koma kicin don ta haɗo masa karin kumallo mai kyau. Don ga dukkan alamu a jigace yake. Dakta bai fito ba sai ƙarfe 1 na rana ya fito a kintse. Lokacin Mami na shirin fita ita kuma har ta ratayo handbag sai suka yi wa juna murmushi. Ta ce dakta na, ya ce mami na, su Abida duk suka fito. Raihana na bayansu suna gaida daɗin, don tun shekaran jiya ba sa shi a idonsu ba. Fuskar shi da fara'a sosai yake amsawa, idon shi akan Rahane ya ce, ‘'yan matan mami duk za su tafi makaranta su bar ki ke kaɗai. Don ke sai shekara mai zuwa, don haka maimakon zaman kaɗaicin gara a ribaci lokacin. Na nema miki gurbi a Informatics da ke Kazaure, za ki yi International Diploma a Computing tsayin watanni 8. Har ƙasa ta zube tana yi wa Dadi godiya, Abida na huci da zumbura baki.
Don dai tun farko ita ta kawo zancen shiga Informatics kafin result ɗinsu ya fito. Amma Dadi ya ƙi amincewa da barin ta ta tafi, a cewarsa rawar kanta ya yi yawa, ba zai yarda ta je inda babu mai sa ido a kanta ba. Ita kuma ta so tafiyar ne saboda ƙawayenta da yawa 'ya'yan manyan gwamnati suna Informatics. Amma ga shi ya ce maƙiyarta ce za ta je. Duk duniya Rahane ba ta da burin da ya wuce karantar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Tana sha'awar ta ganta da ita tana sarrafa ta. Me za ta ce da Dadi a duniya banda ta yi mishi biyayya da addu'a? Mami ko a kwalarta, hankalinta ya yi gaba, domin ƙauye za su je da Dr. Halima a kan maganar Khalifa da Radiya. Ta daina nuna adawa da Rahane a kan idon Dadi da ita Rahanen. Dr. Halima ta ce ta yi hakan, ta ruwan sanyi za ta raba iyalinta da Raihar da ta zo ta zame mata ƙarfen ƙafa, saboda take-taken Khalifa a kanta. Jawahir ta taya Raihana godiya a wajen Dadi, ya ce babu komai su je su fara shiri. Abida da Jawahir duk sun samu gurbi ne a Jami'ar Bayero, Abida a Zoology, Jawahir a Microbiology. Aziza an samu wucewa SS1 a Nigerian Turkish da ke Tarauni Boarding. Abida ba ta san kwas ɗin da aka ba ta ba, don ba shi ta zaɓa ba. Amma da aka yi Post UME suka cilla ta can saboda makinta bai kai ba. Medicine ta zaɓa. Wannan ya baƙanta ran Abida ba kaɗan ba, ta yi kuka har ta gode Allah. Ta ce ba za ta yi ba, za ta jira shekara ta zagayo ta ƙara nema. Dadi ya ce sai ta yi, ba za ta zauna a gida kowa yana makaranta ba. Don haka ne ta kawo masa zancen Informatics ya ga ba ta dace da kowa ba sai Raihana. Ita kuma a bisa dole ta haƙura za ta yi Zoology ɗin. Don Mami ta toshe ta da cewa ta yi ɗin, ta kuma sake neman Medicine ɗin shekara mai zuwa. Litinin Jawahir da Abida suka fara registration a Bayero. Aziza aka kai ta Turkish, Rahane Dakta da kansa ya sa ta a gaban mota ya kai ta Kazaure. Duk wasu cike-ciken takardu da ya kamata ya yi mata aka ba ta ɗaki da sauransu. Rahane ta ƙudiri a ranta da yardar Ubangiji ba za ta ba wa Baba Dakta kunya ba. Da ya karya kan mota zai tafi, hawaye ne suka zubo mata. Ba na baƙin cikin an kawo ta inda za ta zauna ita kaɗai ba, a'a, na ƙauna ne da farin ciki. Ganin tana kuka sai ya yi ribas ya dawo daidai inda take tsaye ya sanya hannu cikin aljihunsa. Ya zaro dalleliyar waya yana cewa, "Af, kin ga Raihanatu na sha'afa, ungo wannan taki ce. Zan dinga kiran ki, yayanki zai dinga kiran ki, ke ma in kina cikin matsala za ki iya kiran mu. Na zuba miki duk lambobinmu, maimakon duk sati ki zo gida ki yi haƙuri sai bayan wata-wata. Zan riƙa zuwa da kaina in tafi da ke a duk Asabar ɗin ƙarshen wata." Tana share ido da gefen gyalenta ta ce, "To Dadi." Ya ce, "Kukan na mene ne?" Da sauri ta ce, "Ba na komai ba ne Dadi, kawai dai zan yi missing Dadi ne sosai." Murmushi ya ce, "Dadi ma zai yi missing ɗinki, sai dai hakan ba zai hana neman ilimi ba. Duk matakin da muke a yau albarkacin ilimin ne, wanda iyayenmu suka tsaya mana muka yi. Don haka dole ki yi haƙuri da komai ki mai da hankali akan abin da na kawo ki ki yi, kin ji ko?" To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.